Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 16 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Suna komawa falo, Hamida ta zauna tare da zuba takumi ta ce, "O ni ina ganin duniya. Yaya, mu haɗa kanmu, kar mu yafe, kaji? Ko an ce mu yafe, mu ci ba mu yafe ba." Nabil ne ya kalle ta ya ce, "'Yar uwata ce fa, jini na, ban san ki da haka ba Hamida. Hamida, da dai ba haka kike ba, wai yaushe kika zama mara yafiya? Ni san da kina ƙauye kin fi burge ni, kina so na sai abin da nace. Amma yanzu ga baki ɗaya kin canza, sai ki tafi wajen wancan dan iskan saurayin naki wanda kika fi so fiye da ni. Wai ne miki ne dan Allah?" Hamida ce ƙwalla ta cika mata ido, ta miƙe tare da shigewa ɗakin ta, saman gado ta faɗa ta bashe da kuka sosai. Ba ta son da Ahmad, ba ta sanya za ta yi ba, gashi an karɓi kuɗin aurensa. Basma kuwa tana can rai a hannun Allah, ko da ya kira ɗan uwansa bai faɗa musu me Basma ta yi ba. Gabaki ɗaya kafin yamma maza da mata sun cika asibitin. Ana ƙoƙarin ceto ran Basma amma abin yaƙi. Sai cewa take a kira mata Daddy da Mommy. Na aka ba su dama suka shiga ciki. Basma ta faɗa musu abin da ta yi. A ƙarshe ta ce don Allah su yafe mata su kuma nema mata afuwar Nabil da Hamida kafin a saka ta a makwanci. Alhaji Abbas da Momi ne suka ce. Alhaji Abbas da Momi sai hawaye suke suna, "Insha Allah ba za ki mutu ba." Basma ta fara salati kafin daga ƙarshe rai halinsa. Masu kuka na yi, ana ta sanarwa dangi jana'iza, domin da yamma ta mutu ba za a bari ta kwana ba. Nan suka karɓi gawa suka yi gidan Afa. Gabaki ɗaya dangi suna ta sauka a gidan Afa, maza da mata. Saboda zaman tare, Nabil sai da ya kuka, amma yana a ɗaki ba yanda za a yi ya iya fita. Yana kuka ya ce, "Na yafe miki Basma, duniya da lahira." Mimi ce ta iske Hamida a falo cikin mata da dangi tana ta kuka. Ita ma tana, "Allah sarki Basma, Allah ya gafarta mata. Ga ta da kirki." Wanda suke falon suna "Allahu akbar." Hamida tana shashsheka ta ce, "Mun yi zaman mutunci. In dai ba ni na tsokane ta ba, ba ta mun komai. Tsakanina da matar nan sai alkhairi, ba mu taba sa'insa da baiwar Allah nan ba. Muna zaune lafiya da ita, ba za ka taba jin bakinta ba. Basma ba ta da san kanta. San ba ta da ganin ido. Allah sarki baiwa Allah, ga haƙuri, mace yar gayu." Dangi ana ta cewa amin amin, ana ba ta haƙuri. Mutuniyar kirki ce, duk gidansu ba mai hankalinta. Ba san shegantakar da ta afka ba, amma kalli yanda Hamida take wani cewa mutuniyar kirki ce. Sai da ta gama tsiya kala kala. Su kan mutane sai yabawa suke yi. Isan ce kanwar Basma ta shigo da katon hijab da carbi. Hamida ta ce, "O yar uwa, mun yi rashi. Allah ya ji kan Basma, mutuniyar arziki." Isan ta ji inda ake ban yar uwarta, dama ta san Hamida, sai ta fashe da kuka. Ta fada jikin Hamida ta rungume ta. Hamida tana ta miya haƙuri. Mun yi rashin yar uwa. Isan tana kuka ta ce, "Ina yayin Nabil? Wallahi shi na fi jin tausayi, wayo Nabil shine abin tausayi. Rasa matar aure ba ƙaramin firgici ba ne ga namiji," cewar Hamida. Yan ɗaki suka ce, "Allah sarki, Allah ya bashi ta kirki wacce za ta miye masa a gurbi." Hamida bayan kujera ta zura kanta a hankali ta ce, "Insha Allah ni ce. Ni ce ma da ni za a yi insha Allah," ta kallon lele na abina. Sai kuma ta fito da kanta daga bayan kujerar tana goge ido. Matar yayan Abba ta ce, "Yar nan, ya aka yi kika san Basma haka ne? Da alama kun shako." Hamida tana goge ido da wani jan majina ta ce, "Aiki aka ɗauko ni daga ƙauye, a can gurin ta na zauna. Da fa ga ina da hankali shine ya yanta na koma yasa na dawo gidansa da zama ina karatu na." Ta kusa ba su dariya, wai aka yanta ta suka ce zamanin da ake bayi. Mimu ce ta kira Hamida bedroom, tana zuwa ta ce, "Zauna a nan." Ƙasa ta zauna da ladabi. Mimi ta ce, "Ki yafe wa Basma dan Allah." Hamida ce ta ce, "Haba Mimi, sai ka ce ni ce kanwar Fir'auna? Ai wallahi tun kafin a tafi da ita asibiti na yafe mata komai. Allah ya yafe mana. Ni mai taimun ma ɗan hantara ce da ɗan tsawa, wannan ai ba wani abu ba ne. Na yafe har ga Allah." Mimi ta ce, "Alhamdulillah, yanzu je ki ɗakin Lili ki kula da shi. Lalle ya sha magani, kin ji?" Hamida ce ta ɗan yi jim saboda gabaki ɗayan tsoron keɓewa take da shi. Amma haka ta ce, "To bari na je, ki ba shi abinci, in ya ci ya sha magani."
To Hamida ta sake cewa, ta ce, amma da kunya na ɗebo abinci a gaban mutane na wuce. Akwai kicin a ɓangaren sa, kin manta? Ba abin da babu, ki dafa masa a can. Hamida ta sake cewa, Mimi, kukan mutuwar ba kara karasa babu ni. Mimi ta ce, na ga dai son magana kike, ina ga ranar da zaki hankali. Au dama duk uban kukan nan da kike ba na Allah ba ne. Mimi fa, Mimi, ni fa in dai kika ga na yi kuka, to Allah akan yayi Nabil ne ko wani abu da ya dame ni a rai. Amma a zuciyata a bushe take. Mimi, ni fa idan har kika ga na yi kuka, to akan yaya Lila ne. Domin ni zuciyata ba komai ne yake sa kiga zuciyata ta yi rauni ba. Sai kuma abin da ya dame ni a raina, amma zuciyata a bushe take. Kafin ki ga abin da zai sa ni kuka, to lelanki ne. Saboda ban taso da iyayena ba, ban san su ba, ko kalar su ban taba gani ba. Ke ko yayena an ce ba su yi ba suka rasu. Mimi sai ta ji tausayinta, ta ce, sorry, dole ki shiga wani hali. Ki haɗa mishi ruwan ɗumi wanda zai iya zama a ciki, kin san maganin da ake zuba a ciki sai ya shiga ya zauna a ciki. Hamida ta ce, irin na mai jego ko? Mimi ta ce i. Ta ce to. Ficewa ta ta nufi ɓangaren Nabil. Nabil ya yi zuru-zuru yana tunani, ya ga Hamida ta shigo. Sai da ta ga Lele yana cikin damuwa sannan ne ta zuciyarta ta karye. Sai ga kukan gaskiya. Ita a duniya in ana so a ga Hamida a wani hali, to a ce Lele ne ya samu matsala. A ƙasan gadon ta durƙusa tana goge hawaye, ta kalli Nabil ta ce, Lelan kamshi. Hararta ya ce, tunda ba kya so na, ki fita min daga ɗaki. Hamida ta ce, mutuwa aka yi, addu'a za mu yi mata. Kin yafe mata ne? Kai ta daga masa kawai, ta ce, ka sha maganin ka? Ya girgiza mata kai. Yana kallon Hamida sai ya ji damuwarsa duk ta yaye. Sai ya tsinci kansa yana farin ciki. Sai da ta juya za ta shiga kicin ta ce, yaya, ɗanyen jegon da sauƙi ko? Tana faɗa ta shige kicin. Bata jira amsarsa ba, tana jin muryarsa ya ce, ai ba tambaya zaki yi ba, sai ki ce a buɗe miki ki gani. Hamida da kicin ta ce, kai Lela, ko kunya babu? Sai da aka kai Basma makwancinta na gaskiya, gidan Abba babu masaka tsinke, ko ina mutane ne. Sai dare Hamida ta gama mishi girkin tuwo na shinkafa, ta miyar kuɓewa ɗanya. Ta sha kifi, ta haɗa Nabil ruwan maganin a toilet, tana zirga-zirga yana binta da kallo. Fitowa ce ta ce, na haɗa ruwan zafin mai jego. Kallon ta ya murmusa kawai ya wuce ban ɗakin. Ganin ana ta cin abinci a gidan, ta zuba tuwon a filas ta kawo wa Mimi. Har ɗakin ta ta iske yan uwan Mimi mata makila ɗakin. Ta gaishe sannan ta kira Mimi gefe ta raɗa mata a kunne. Tuwo ne, karki bari a cinye miki. Su je can su karata da shinkafa yar kullun da kullun. Mimi ta ce, to ki kai ɗakin Abba. Babu kowa a ɗakin Abba saboda suna wajen makoki. Zuwa ta yi ta ajiye mata, ta koma ɗakin Nabil. Ganin shi ta ya shirya cikin brown ɗin jallabiya, ya ɗauki wando zai saka. Zai je wajen zaman makoki. Hamida ta san a dokokin likita abin da saka wando, ta ce, karkasa, wallahi ka bi doka. Dan Allah karkasa. Tsayawa yana kallon ta, ta mishi kyau. Sai ya ce, ina ruwanki? Tunda Ahmad kike so, babu ruwanki da ni, ki bani na yi duk abin da nake so. Hamida cikin dakewa ta ce, please yaya, kar ka karya doka. Kai mata da a ɗaki dan Allah, ba sai ka je ba. Na san zuwa za ka yi. Duk duniya yana mamakin yadda Hamida take gane takunsa. Ko Mimi wani sa'in ba ta gane abin da yake so. A hankali ta ƙara kallon shi ta ce, don Allah ka ji? Ya tsaya yana tunani, ta ƙwace wandon ta je ta ajiye shi. Ta ce, don Allah ka yi zamanka a ciki, ka ji? Please, ta maraidaice murya, jego fa kake yi, don Allah kar ka fita. Tana gama faɗan haka ta hanyar waje. Muryarsa ta tsinta ya ce, abincin fa? Dawowa ta yi ta fara zuba mishi abinci. Ya ce, har da yin wani tuwo? Mai jego ai sai da tuwo, ta furta ba tare da ta kalle shi ba. Muryarsa ta ji ya ce, dan Allah karki aure Ahmad. Mikewa ta ta fice abin ta bi ta da kallo. Tana fita wanka ta je ta canza kaya, ta sallar isha'i, sannan ta take cikinta da shinkafa da miya har da salad. Ta sake sabon hijabi ta fito cikin 'yan zaman makoki da suke falo. Ta yi jigum tana jan carbi. Basma, kanwa Basma, tana ta kallanta. Hamida tana cikin su Ihsan ka rantse dama a gidansu ta taso. Fatima kanwa Basma ce ta ɗora hannunta a cinyar Hamida. Ta ce, na ji su Daddy suna cewa idan mutuwa ta lafa Ranar 40 ɗin Basma za a ɗaurawa Nabil aure da Ihsan. Ko ni wai. Hamida ba ta san sanda ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Menene yar uwa? Hamida ta wayance ta ce wasu mace ke faɗo min sai na ci gaba na yanke ya faɗi. Wata tsohuwa da ke kusa da su ta ce yar nan haka mutuwa take, mutum yana faɗo maka zaka ji gaban ka ya faɗi. Sai haƙuri, duk mu nan na haka ne, kowa jiranta yake yi. Hamida kuka ne ƙwace mata, za a aure mata lelanta, kuka na sosai take yi ana ba ta haƙuri. Ana yar nan haka mutuwa take, sai haƙuri. Hamida san ba ta mutuwa take ba, ta lela take yi. Tashi ce ta koma bedroom ɗinta. Yan uwan Basma da dattijai suka ce wannan yarinya ta shaku da wannan baiwar Allah. Hamida saman gadonta ta fada tana kuka sai ga kiran Dr. Ahmad. Tsaki ta ja sannan ta daga ya ce ya haƙuri, ta ce alhamdulillah. Allah ya sa ba murna kike ba, ta mutu ta bar miki mijinta. Takaici ne ya kama Hamida, dama kaɗan take jira. Ta ce na fasa aurenka, ka zo ka karɓi kuɗin aurenka. Wallahi ba zan aure ka ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ka turo a karɓar maka kuɗinka. Hakuri ya fara ba Hamida, ta ce ba za ta hakura ba, ta gaji da zargin da yake yi mata. Ya zo ya karɓi kuɗinsa. Wallahi ko na rutse maka kai, jaki kawai. Darta yana gadara shi likita ne, ya ce da ilimina da wayewata da kuɗina babu yadda za ta zage ni aure ta ko wace ce wallahi. Na bar ki har abada. Ni da zan rufa miki asiri shine zaki zage ni? Gobe zan zo da kaina na karɓi kuɗina. Hamida waya ta kashe ta ce ka zo ka karɓa maza. Dan baki kawai. Ka zo ka karɓa na huta da kayanka. Washe gari Ahmad ba mutunci ba kunya ana zaman makoki. Abba ya zaci ma gaisuwa ya zo ya musu. Tsayawa ya kansu Abba babu ko gaisuwa ya ce kuɗin aure na na zuwa bani da na kawo na fasa. Yarinya ba ta da tarbiyya, wanda ya mata cikin shege ya je ya aure ta. Su Baffa da Suleiman sun zo suna wajen Ummi tana ciki wajen Mimi. Abba da ya miƙe tare da riƙe hannun Ahmad ya ce mu je gefe Ahmad. Ahmad ya fuziya hannunsa ya wance kalar da hannun Abba gefe ya ce da Allah suke ni. Cikin dubban mutane ya ce ka je ka aura wa ɗanka wanda ya mata cikin shege ta haihu a bani ta je ta haifar masa a bani kuɗi na na fasa. Mutane ne aka hawo gunaguni aka taso jin yana zuba musu bakan magana tare da kwashe Ahmad da mahaukacin mari. Ahmad ne daga hannu zai rama, Suleiman ya tashi masa wani mugun naushi a fuska. Nan take jini ta hanci ta bakin Ahmad. Sa'anwar ƴaƴan ƙanin Abba da na ƴaƴan Alhaji Ubaid suka miƙe, zaratan samari sun kai su 10 suka yi wa Ahmad laga-laga sai da kira aka ƙwace shi. Muhsin shi ya zaro kuɗi masu yawa ya ce nawa ne kuɗin? Abba ya ce 50,000 ne. Muhsin ya ce 50,000 kacal, wannan ai kuɗin ƴar budurwa akuya ce. Nan ya irgo kuɗi ya sa wa Ahmad a aljihu tare da tankaɗa shi gaba. Gabaki ɗaya family ɗin tsabar haɗin kai shiru suka yi suka fusge suka nuna ba san ma da zancen da ake yi a wajen zaman makokin ba. Basu nuna suna son su ji wa'azi ba. A haka sai da labari ya isa wajen matan cikin gida. Mata ba san kan zance ba suka dinga tsinewa Ahmad. Nabil zai je ɗakin Abba kenan ya tsinci zancen, nan take farin ciki da murna suka cika masa zuciya. Kamar ba matarsa ce ta mutu ba. Wanda suka gan shi ranar cewa suka yi yaron nan da tawakkali yake. Ya yi tawakkali sosai. Sanuwar duk kwanakin da suka yi a gidan Hamida ce take ba su abinci. Suke karɓa, ba wanda bai santa ba, dama Anwar shi ya santa, ya mamakin wayewarta da wuraka da hankalinta. Sai ya ji ƙaunarta ta fara shiga shi. Shi kam ya samu mata aure. Kowa in ya shigo sai dai ka ji ana ina Hamida. Ita kuma ba ta zama sai hidimar dangi take yi. Ga ta ba kiwa ta girka wannan ta sauke wancan. Duk ta yi farin jini a wajen su. Muhsin ne shi ma fa ya ji ƙaunar Hamida tana neman kama shi. Burge shi take ga abin dariya. Isa ne nemo ya ce ina Hamida, ki ce ta dafa min indomi da kwai. Isan ta ce to, ta fara neman Hamida. Yayin da Hamida ke ɗakin Nabil tana haɗa mishi ti. Isan ɗakin ta kwankwasa, Nabil ya ce ta shigo. Tana shiga ta gaishe shi ta ce Hamida ki zo in ji Muhsin ki dafa mishi indomi. Mugun tsoron Nabil suke saboda baya wasa da kowa, baya sabga kowa. Muryarsa ta ji ya ce fita daga nan, ba za a dafa ba. Ita kenan a girki za ta kare da aikin ku, ku dama ba ku iya samun waje ba. Ihsan ce ta fice ba shirya, Hamida ta mike za ta fice. Ya ce wallahi kina fita za ki ga ainihin bacin raina, ko ma ki zauna yau ba inda zaki. Shikenan kowa sai ya saki aiki, ga masu aiki nan ba za su yi ba. Shiru Hamida ce ta ɗauki tiɗin ta miƙa masa ta koma gefe ta kwanta a ƙasan tiles. Miƙewa ya daga saman gadon ya koma saman kujera.
Ya ce, "Ki hau gadon ki kwanta kuma ki bacci." Fuska ta kwaɓe. Ya ce, "Da Allah ki hau, ni me zan miki?" Tunawa ta sai ta haura saman gadon ta kwanta. Ba tare da bata lokaci ba bacci ya kwashe ta. Shi ko yana gama shan tea ɗin ya fice tare da saki ta waje ya kulle ta game koma ɗakin Abba. Ya kwanciyarsa a saman gado. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.